Ƙorafina shine ranar 10 ga watan 6, 2024.
Na'am.
'Yan banga sun ɗauki ƙanina ɗaya daga cikinsu. Gashi nan ɗan Yobe. Ya ɗauke shi a bakin titi ranar Jajibere. Ranar Monday kasuwan garin mu take ci.
Na'am.
Da zummar zai kai shi ya ba shi aiki na leburanci da suke yi. Daga nan da ya ɗauke shi ba mu sani ba, gawansa muka gani. Amma kafin mu ga gawan shi bayani ya zo mana wanda ya fara zuwa kansu shine Ali. Ya dawo daga hiransa zai koma ƙauyensu. Ya ga tarin jama'a a bakin titi daga ciki, cikin dare kenan. Ba su ƙarisa wajensu ba, ba su tafi ba. Shi da ya zo sai ya afka wajensu. Yana zuwa sai ya kafa mashin ya ce, ku kun fa waye kuka samu haka? Kafin su ba shi amsa sai ya cire wayansa sai ya haska shi. Sai ce musu ba, sai ce na'am. Me ya faru? To lokacin ya gama nuna, maganan ba sosai yake fita ba. Sai ce kawo ni aka yi. Waye ya kawo ka? Ɗan Yobe. Me kai? Ya ce wallahi ban sani ba. Sai ce laifin me ya muku? Ai mun kama shi ne yana na ɗan shingen waya. To kuma ba ku kai shi division ba? Yanzu me kuke nufi? Belinsa muke so. Nawa ne belinsa? 20,000. Sai ce to yana zuwa. Da ya buga mashin ko gidanmu bai je ba sai da ya je division. Ya sanarwa da 'yan sanda ga abin da 'yan banga suka yi, sun kashe wani yaro amma bai mutu ba, amma wannan yaron ba zai rayu ba. Sai ya zo ya samu mamanmu, ya samu matan shi, ya faɗa mata. Mamanmu ta ce a yanayin yadda kake faɗa ni ba zan je ba, na san ba zai rayu ba. Matansa sai ta ce za ta je. To tana da cikin wata 7 a jikinta. Ya ta ce Asma'u a cikin daren nan ba za ki bari sai gobe? Ta ce a ita mama za ta je, ki bani kuɗin mashin na je. Mamanmu sai ta cire 200 sai ta bata. Da ta fito bakin hanya ma bata samu mai mashin ba, saboda in ta ce wajen ne ba wanda zai ɗauke ta. Sai ta yanka ta san hanya sai ta bi. Ta je ta same su suna dukan shi. Ba su bari ba har sai da ta taɓa ɗaya ta ce haba ɗan Yobe har da kai.
Ta san shi kenan.
Ta san shi, maƙwabcinsu ne. To daga nan suka daina dukan shi. Huɗu su suke dukan shi, uku kuma sun ɓoya. Ali sai ya sake dawowa. Sai ce me yasa kika zo? Ta ce ita ba za ta yi haƙuri ba ne. Sai ya ɗauke ta mashi, kar ki sake zuwa. Sai ya dawo da ita gida sai ce amma yana tunanin za su iya wucewa da shi division. Sai ya bi bayan su a hankali sai ya ga sun ɗauko shi a mashin sun kawo shi division. Suna zuwa sai aka tare su a bakin gate, ba su ma shiga ba. Me ya faru? Eh yallaɓai mai laifi mu kawo. Me yayi? Eh mun kama shi ne yana na ɗan shingen wayan forest. Ina wayan take? Sai ya ɗaga. Sai ya ce musu a wannan ba ita ce wacce aka sa doka ba, ku dai faɗa min gaskiya.
In ji wa ya ce haka?
Shi ɗan sandan da yake wannan division ɗin, ba na ce DPO ba saboda dare yayi lokacin 10 mata kusa. Ku dai faɗa min gaskiya. Ɗaya sai ce tsakani da Allah ni kira na aka yi. Waye ya kira ka? Yusuf. Ya ce mu zo ga mai laifi an kama. Kai kuma fa? Sai ce tsakani da Allah wannan wayar mun naɗa ne domin mu kare kanmu. Ni ma kira na aka yi mu zo ga mai laifi. Sai aka tambayi ɗayan shi kuma sai ce gaskiya shi ma kiran shi aka yi. Sai wanda yake wakiltan DPO sai ce to abin da yake so da su shine su je su nemo kuɗin maganin da za su yi treatment ɗin wannan yaron. Daga nan a cikin daren babu wanda ya kwana a gidansa, kowa ya bar gari.
'Yan banga.
'Yan banga. Suka kama shi, 'yan sanda suka shigo da shi. Matansa ta sake biyo shi a cikin daren. Ta zo ta same shi. Yana nishi bai mutu ba, ga 'yan sanda ga shi. Tana zuwa Ba su kai shi ba.
Kuma ba a kai shi asibiti ba daga nan.
Amma daga ƙarshe sun ce sun kai shi, ba su kai shi ba. Da ne bibi abin Kemis suka tsallaka titi da shi. Na san mai kemis ɗin ya sani, wani inyamuri ne. Na so ma in samu namban wayan shi bi da irin faɗaɗa binciken haka. Sai ta je ta wajen shi, sai kama hannunta haka. Sai ce Asma'u, ta ce na'am, ki gaya wa inna mamanmu kenan ta yafe mu. Ke ma ki yafe mu. Ki gaya wa yaya, yayana kenan, ni kenan. Ya yafe mu. Idan kin aihu ki gaya masa ya kula mun da yaro na. Sai ta ce masa, sai ce mata ki bani ruwa in sha. Duka 'yan sandan suna nan. Sai ta fito waje za ta nemi ruwa, sai wata 'yan sanda tana zaune a gefe ta ce ke ina za ki je? Eh, mijina ne ya ce in ba shi ruwa. To ke ba kya ganin dare ya a cikin wannan daren duk masu shagunan sun rufe. Sai ta tsaya ta ce zo. Sai ta matsa kusa da ta ce kul kar ki yadda ki ba shi ruwa. Idan kika ba shi ruwa, ruwa na sauka cikinsa zai mutu. Kin shiga cikin suspect ɗin wanda ake tuhuma, kin ba da gudunmawar kashe mijinki. Sai ta ce to.
Kun san ba ƙaramin abu kenan 'yan sandan ta gani ba ta faɗa mata wannan magana.
Sai ta dawo baya, tana dawowa baya sai ta ga sarkin baka ya zo da chief security, wannan tsohon soja. Kawai yana zuwa sai daga kafa ya taka cikin shi, ya dinga taka cikin shi. Tana kallo, 'yan sandan suna kallo.
Sarkin baka ya shigo.
Sosai, da shi da sarkin baka suka shigo.
Da wane da sarkin baka?
Da shi chief security.
A wane police station ne wannan?
A nan Kwadon ɗin.
Kwadon?
Eh.
Wane division?
Eh, Kwadon division ake ce masa.
Kwadon division.
Eh, da yake cikin gari na inda aka haife ni. Yarinya sai ta yanke jiki za ta faɗi, sai aka riƙe ta. Suka rasa ya za su yi da ita, da aka kwantar da ita ana mata fifita, aka samo ruwa aka ɗan yayyafa mata ta maro, sai aka ɗora ta akan mashin, sai aka ce mata gobe ta kawo wa mijinta abinci da safe. Sai ta ce to ita kaɗai ce, babu kowa, babu wanda ya zo. Da safe da matana Fatima da ƙanwarmu autarmu Salamatu da itan sai suka da kusan mu ko suka zo division. Ƙanwarmu ƙaramar tana zuwa ta sai musu sallama, ina yayana wanda kuka kama, ku fito min da shi in gan shi. Wannan sai kalli wannan, wannan sai kalli wannan. Wannan kuwa ya ce yayana ni ne, yayana ne wanda aka kama. Sai suka yi wa matana magana, ke ne mijin, ai ke ne matan shi? Ta ce a'a, ga nan matarsa. Ke ne matarsa? Eh, to zo. Sai ta zo, sai aka fara nuna mata Allah annabi, ta ce a'a ba wannan ba, me gaskiyar magana? Eh, kai tsaye gaskiya babu wani nuku-nuku, musu ba Allah musu rasuwa. Amma yanzu ku yi haƙuri ku je ku gida, muna zuwa, bari babban mu ya zo za mu zo. Kenan aka ɗauko shi, suka dawo suna kuka, aka zo aka sanar wa sauran family haka. Aka rasa ya za a yi da al'amarin. Sai ga DPO da tawagan shi, an sako shi a mota an kawo shi gida. Aka kwantar da shi a cikin gida. Ina maman shi? Ta ce ga ta nan. DPO ya kira ta, ta zo, a'a wannan al'amari na hukuma ne, a yi haƙuri kar a sanarwa dangi, a ɗauki mataki, zai samu matsala gefen aikin shi wawa da sauransu.
Wane zai samu matsala?
Shi DPO yake faɗa wa kansa. Saboda idan yaƙi ya hasasu a gari, ai shi yake da ragama da shi da sarkin gari. Aka sanarwa dangi a yi haƙuri, a yi haƙuri tun da hukuma ta shiga.
Wato ku ba matsala kuka shiga ba, kun yi rashi.
Ai wannan kan damuwarmu ne.
Ci gaba.
Daga nan sai aka bar magana, sai aka saurare su. An jima sai suka dawo, suka ce to a ɗan sama musu kuɗin mai mana. Eh, a sama musu kuɗin mai za su fita patrol saboda yanayin wawa da sauransu. Aka haɗa musu kuɗi 9,000 aka ba su. Suna fi suka fita forest sai suka kamo mutum ɗaya. Wanda suka fara kama shi ne Masi. Da aka kawo shi division babu ma wani nuku-nuku, ya ce a shi babu, ba ma sai an doke shi ba. Shi hau ne ta haushi, yana wankinsa, yana wankin motan shi aka kira shi. Ku nawa ne? Mu bakwai ne, da ni da waye, da Masi shi kansa, da Yusuf Abubakar, da Haruna Horo, da chief security, da Sani Gulmari, da Basiru, Sai ɗan Yobe shine wanda ya ɗauke shi. Daga nan babu nuku-nuku sai suka garzaya da shi CID. Shiru, muna sauraro mu ji menene, muna sauraro mu ji menene, muna sauraro mu ji menene. Sai da aka samu kwana 10 sai aka bi Yusuf wanda shi ya ce a ɗauko shi. Sai aka kama shi. Ana kama shi suka kira suka ce a kawo kuɗin mai.
Shi wa kenan?
Shi DPO ya ce a kawo kuɗin mai.
Wa aka kama?
Yusuf, wanda kowane ɗan banga cewa yake shi ya kira shi a zuwa doke shi.
Duk wanda aka kama sai ya ce Yusuf ne ya kira a je wannan patrol ɗin.
Sosai.
Na farko kuɗin man da aka tambayi da DPO ya tambaye ku lokacin da aka ce za a fara bincike, nawa kuka ba da?
9,000.
Kuka ba da. A jimamin rasuwa.
Eh.
Kwana nawa da rasuwa?
A ranar da aka kashe shi.
A ran da aka kashe shi.
Sun kawo shi sun Ƙwarai kuwa.
A ran da aka kawo muku gawan. A lokacin aka ce ku ba da kuɗin mai.
Sosai.
Tirka shi.
Aka cire aka bayar. Bayan kwana 10 aka kama shi aka ce mu kawo kuɗin mai. Muka cire 20,000 muka bayar.
A kawo maka gawa kuma ka ba da kuɗin mai.
Muka cire kuɗi muka bayar na murna an kama shi. Aka kira kawuna wanda shi ne yake tsaye a kan abun. Ya ji shi, aka tambaye shi ya ce a shi ma hau ne ya hau shi wawa da sauransu. Daga nan sai suka bar shi ya kwana. Washe gari da safe a sel ɗin suka samu ya cire ankon da yake hannunsa. Ɗan sanda Da kanshi.
Da kanshi?
Ɗan sandan ga nambansa kamar yadda shi babe ya ce a kawo duka ga nambobinsu. Ya zo shi ya same shi ya ce Yusuf ina ankon dan sama. Ya aka yi ka cire da ya kai ka cire? Ya shiru. To daga nan barin da ya ɗan takaita saboda lokaci.
A'a, kar ka takaita.
Ok, to alhamdulillah.
Yi mana bayani dalla dalla.
Yusuf Ali ɗan sandan da ya ke kitsin yake hannunsa ya kira abokanansa suka doke shi yadda ransu yake so. Suka ce yanzu in ba dan kana cikin sel ba kenan da za mu neme ka mu rasa ka. Ta yaya aka yi ka cire ankon da yake hannunka? Bai ce musu komai ba. Daga nan suka ɗaure shi ta bayan hannu aka saka shi a mota aka yi CID. An kama mutum biyu. Daga wannan lokacin shi kuma chief security dama shi Yusuf shine babban dogaran chief security. Shi kuma chief security yana tare da fada. Masarautar garin namu kenan. Shi kuma sarkin baka shi kuma shine shugaban nasu gaba ɗaya na gari. Gefen tsaro na banga. To lissafi sai fara kwabewa. Waɗancan biyu sun shiga. Su ma can CID suka ce a kai kuɗi. Kuɗi, kuɗi, kuɗi. Nan kwadan division kuɗi, can CID kuɗi, nan kwadan division kuɗi, can CID kuɗi. Sun sani mun sani. Sarkin ba chief security ya yi ƙoƙarin ya kai kanshi suka dakatar da shi. Ya yi ƙoƙarin ya kai kanshi suka dakatar da shi. Ranar da Simon wanda kitsin yake hannunsa ya ce ya zo suna buƙatan shi. Da ya tashi sai ya tafi da wasu masana shari'a da lauyoyi. A tsarinsu in an kulle shi su roƙi alfarma a ba da belin shi. Idan kun ba a bayar ba to shi kenan falillahi alhamdu. Simon wanda kes yake hannunsa ya tambaye shi menene abin da ya faru akan kashin Muhammadu Musbahu. A'a shi baya nan, kiran shi aka yi shi bai doke shi ba. Sai ya riƙe, sai ya ɗaga wayan sai ya ce a kawo masa masu laifin nan a furzin. Aka kawo su, aka tambaye su ku ba mu labarin me ya faru. Wanda aka fara kama ya ce a ba ma wani nuku-nuku, ka doke shi ni ma na doke shi kuma Yusuf shi ya kira ni. To daga nan Simon sai ya ce a mai da su sel da CIA da shi sarki tsohon soja. Aka mai da su, aka manta da su. Waɗannan kuma sai suka matso a taimaka waye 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 da sauransu. Sai Simon sai ce a ɗauko shi. Da aka ɗauko shi sai ba shi fefa da biro ya ce ya yi sainin da kansa. Da shi aka kashe musu ba. Ya yi sainin da kanshi sai ce sharaɗi na biyu shine sun ba shi sati ya nemo su. Ya ce ya ji ya yarda amma a ƙara masa kwana ɗaya. Bayan wannan sun ɗora shi akan beli kafin ya kamo su nan da sati ɗaya. Duk in satin ya zai kawo 70,000. Ya ce ya yarda.
Duk sati sai ya kai musu 70,000. Bai kamo su ba. Su kuma duk lokacin da suka buƙaci kuɗi a wajen mu, sai su ɗauko waɗannan 'yan prison ɗin. In suka nemi wani labari a wajensu suka ji wanda zai faranta mana rai, sai su ce mu zo da kuɗi. Kai tsaye kawai, "Eh, hello Ibrahim, kawuna kenan. Ku zo da kaza mana."
Su suwa?
Mu kenan.
Eh, suwa suke kiran Ibrahim kawunka?
Shi Simon ɗin yake kiransu su zo da kuɗi kaza.
Shi Shi Simon ɗan sanda ne ko ɗan banga ne?
Na. Shi ne wanda case ɗin yake hannunsa a CID.
Ɗan sanda ne.
Ɗan sanda ne.
Abin da nake so ka sa mutane su gane kenan.
Ɗan sanda ne.
Simon ɗan sanda da yake CID shi ne da ya yi wata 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 sai ya kira kawunka.
Eh. Sosai kuwa.
Sai ya ce ka zo da kaza.
Kawuna kuma sai ya kiran, sai in tura masa. Saboda kamar yadda nake faɗa, zirga-zirga nake, ba zaunannen gida ba ne. Aka ci gaba da tafiya haka, aka ci gaba da tafiya haka. Simon yana kira kan lokaci a kai kuɗi su can Kwadon Division. Sai na kira kawuna, sai in ce, to yanzu abin da muke so kawu, tun da wannan harkar ta kuɗi ce, ka zo ka nan Kwadon Division kai magana mana, tunda ana samun wasu ɗaiɗaiku ga sunan suna zuwa a kama su. Idan ya zo Kwadon Division, sai su ce su case ba a hannunsu yake ba, yana CID, sai an yi musu umarni su kama su. Idan ba su yi umarni ba, ba za su kama su ba. In aka kira CID ko kuma in na kira Simon nasa an tura mun da nan, sai ya ce mu daina gaggawa, bi doka a hankali za a kama su. Ba a kama su ba, ba mu ji komai ba. Sai na zo ni gari. Da na zo ni gari sai na ce kawuna mu je CID. Na zo na samu Simon baya nan, sai mataimakinsa Usaini. Da muka je muka gaisa da Usaini, aka ban wajen zama muka yi abin nan, sai ya ce mun, in nake tambayan sai ke ce mun ni waye ne? Ce masa ni yayansa ne. A ina kake? Ce masa bana gari. Baka gari? In ce masa ya bana gari. To sai ya ban haƙuri, sai mun ta'aziyya. Sai ke ce mun tabbas su bakwai suka kashe shi kuma gayya suka yi. Ga sunannakin su nan gaba ɗaya. Na ce to yallaɓai, me yasa ba za a kama su ba? A'a, za a kama su, ba sai kun yi gaggawa ba, amma ku bi a hankali. Sai na ce to yanzu abin nan ke so, Simon ya ce da gudunmawar mu za a kama su. To saboda haka ga 10,000 ku sa mai da Allah a mashin ɗinku, ku je ku kama mana wani, gashi nan. Sai ce ba zai ɓoye ba, 10,000 ya yi kaɗan. Sabida kuɗin in aka kawo manyansu suna sama suna kallon abin da ake ciki. Rarraba musu ake yi. Saboda haka ba zai ɓoye ba, kuɗin ya yi kaɗan. Har ya sa aljihunsa ya ciro ya bani. Na ce masa to yanzu kamar nawa za mu ƙaro? Ya ce mu ƙaro ya kai kamar 30 ko 20,000. Ina ce masa ba damuwa, za mu kawo. Muka sallama da shi lafiya lafiya muka koma. Bayan wasu lokuta da muka samu da na samu ciki, to na sake ta so kawuna, na ce mu zo. Muka zo muka samu Simon. Simon ya ce baya CID, yana local Gwana Division, akwai wani kotu da yake wajen, mu je wajen mu same shi. Muka je wajen muka same shi. Ya kalle ni, na kalle shi, ce kai waye ne? Ce ni yayansa ne. Sai mun ta'aziyya. Sai na cire kuɗin 20,000 da suka yi magana, sai na ce gashi. Ya ce na me? Na ce wanda muke magana da kai kake cewa da taimakon mu za a kama su. Akan iya biya muku kuɗin jirgi ku je Lagos ku ɗauko mai laifi, amma da taimakon wanda aka yi wa abu. To gashi. Ya kalle ni, na kalle shi, ya kalle ni, na kalle shi. Sai ce mun riƙe kuɗinka.
Shi wa?
Shi Simon. Ina ce masa saboda me? Sai ce abokina. Na ce masa na. Ya ce case ɗin kunnan ba za a gama shi lafiya ba. Na ce saboda me? Ce dukkan case ɗin da ɗan sanda zai ce a bashi kuɗi, a bashi ya karɓa, a bashi ya karɓa, ba cika gama shi lafiya ba.
Ya ce maka?
Ni yake faɗa haka. Da na ji haka sai na ciro su aljihuna, sai na irga 5,000, sai na sa masa, in ce gashi ka sa kati. To daga nan sai ya ƙara buɗe mun zance. Na ce masa me yasa kake mun wannan magana? Ya ce gaskiyar lamari case ɗin nan namu akwai sarƙaƙiya a cikin shi. Ba kuma shi ma'aikaci ne, ba zai ɓoye ba, amma yanzu shi shawari zai bani. Ya ce masa shikenan, ina sauraron ka. Ya ce mun so da yawa waɗanda suke irin haka, sai ka gama cin kuɗin kana zaune sai ga an rubuto maka ƙatuwar takarda.
In ce ma an sallame ka aiki. Ya ce shi yasa yake kiyaye haka. Amma zai ban shawari. Na farko muna da shaida, in ce muna da shaida. Na biyu, akwai wani lauya da yake cikin garinmu. In je in same shi. Ya zo CID su uku. A bashi wannan case ɗin zai canja shi. Ya zo shi ya same ni. Na ce masa ya dakata. Case ɗinsa a kotu yake. Ni kuma police ne, ina faɗaɗa bincike. Na bincike su, sun ce su bakwai ne, an kama uku, yanzu saura huɗu. Kuma ka zo ka ce in baka case za ka canja. Ya ce da ya sake dawowa na huɗu sai ya bi ta kan iyayen gidansa. Shi kawai a bashi case zai canja. Sai na ce masa wane barista ne ɗaya daga ciki? Bai faɗa min sunan shi ba, to dukansu na san su. In ce barista Habu Abdu. Habu Abdun yayansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi barista Yusuf, amma shi ba layinsa ba ne irin haka. Sai in ce barista Suwako, ya ce a'a. Sai na ce ko barista Yusuf? Sai ya ce min wani mai ɗan jiki. In ce barista Yusuf. Ya ce to maza maza in je in same shi. Na ce masa ba damuwa. Muka gama da wannan abin nan da shi. Ya ce mun sai ma yawa, sai ya ce mun shaidan na zo da matarsa. In ce ba damuwa, ai baka taɓa ce mun na zo da wani shaida ba, shi yasa kuma ka sani ko kiran ka zan yi sai ka ce mun na zo nake zuwa. In ka ce kar na zo zan dakata. Sabida ni nake bin ka ka saurare ni, buƙata na ne ba naka ba. Sai ce tun gobe na zo da ita. In ce shikenan. Da na dawo sai na bi numban da zan samu barista Yusuf. Allah ya taimake na samu. Da sauri sai na kira shi na gabatar masa da kaina, saboda shi so hukuma in ka ce kana son ganinsa zai ta lissafi me waye kai, me za ka zo masa da shi. Amma in ka faɗa masa abin da zai sa ka zo, zai iya saurare ka. Sai ya bani dama ce to ba damuwa, bari ya dawo. Ya dawo ranar Juma'a daga cikin Gombe. Na kira shi bai ɗaga ba, na kira shi bai ɗaga ba. Da daddare sai na kira, sai ce ina wani anguwa ne? In ce masa ina Gaɗawo. A daidai nan ce ƙofar Malam Tijjani, babban wata makaranta ne haka. Sabida kada ma ya ga kamar wani abu ne, almajirai ne ma a wajen, kuma ya san wajen. Sai ce mun to in saurare shi, sai ya kashe wayan shi. Da safe Asabar na bi, na bi, na bi bai ɗaga ba, daga ƙarshe nan ma ya kashe wayan shi. Ranar Lahadi da safe ƙarfe 7, ko minti 1 bai yi ba, na sake kiran shi. Sai Allah ya taimake sai ya ɗaga hanci. To yallaɓai, dama ba wani abu ba ne, ina so in gabatar maka da kaina ne. Ina so in zo in gana ne da kai. Ya ce to ba damuwa. Ya ban dama na je ni muka zauna da shi. Na ce na farko suna na Yahaya Muhammad, ni ne yayan yaron da aka kashe. Na san ka, na san babanka, na san mamanka. Alfarma nake so ka mun. Ba kuɗi za ka ban ba, ba aiki za ka bani ba. Wannan case ɗin da kake ciki, dan Allah dan Annabi ka taimake ni. Ka bar al'amarin, gaskiya ta halinta. Kawai abin da muke so mu ji, me yayi suka kashe shi? Ya kalle ni, na kalle shi. Ce mun tabbas an gayyace shi kuma yana ciki. Amma shi ma bai ji daɗin abun ba. Kuma tare da shi ake zuwa gaisuwa wajen sirikin yaron, uban goyonta, ba ma wajen mamanmu ba. Da shi da sarkin da sauran jama'an da suka, waɗanda 'ya'yansu suka yi kisan, su suke haɗa group su je wajen shi.
Ba ka ɗan yi ƙoƙarin ko recording ɗin shi kai ba?
No, ban yi ba wallahi. Sai ce mun, amma ya ji magana na, kuma insha Allahu ya cire hannunsa kuma bai ji daɗin haka ba. Saboda haka shi ya sa ma baya karɓan case a nan garin, saboda mai laifi da mara laifi kowa shi zai zo ya samu. Mun yi haka da shi, na juya zan tafi sai ce ba abin da ka zo da shi ne? Na ce me? Ya ce a kuɗi mana. Na ce masa ai yallaɓai, wallahi kuɗin motan da zan za Abuja ma ba ni da shi. Kai ka san yanayin rayuwar gida. Wajen kashewa ne ba wajen nema ba, kuma ba a gidan nake ba. Amma da iyalaina da 'ya'yana da matana da iyayena da duk zuriyana suna nan. Ya ce a to tun da baka da kuɗi shikenan. Muka rabu lafiya. Sai ce wannan shine numban kan? Ce shine. Ce to za mu yi waya da kai. Bai sake kira na ba, ban sake kiran shi ba. Sai na kira dagacinmu da yake wakilta jama'a a je a ba da haƙuri. Sai na ce masa ranka ya daɗe, muka gaisa, ce na gabatar masa dai da kaina.
Na ce masa, ranka ya daɗe, ya ake haka kuma yake faruwa? Kai ne uban ƙasa. Kuma wai waɗanda suka yi kisa ne za su zo su same ka, ka sa gari wai ka je ka wai a yi haƙuri a yafe. Sai na ce masa, kai yanzu ranka ya daɗe, kamar kai ne fa a kashe maka Ibrahim Rago, ƙaninka wanda kuke uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Sai wasu he su naɗo gari he su zo su ce da Allah ka yi haƙuri ka yafe, ya za ka ji?
Ka ce mishi?
Na ce masa, ya ce ba zai ji daɗi ba. Ce ko kuma Umaru sarkin fada, ya za ka je? Ya ce ba zai ji ba. Ce to mu ya kake son mu yi haka? Wallahi shi ma wannan abun ba wai sun yi shi ba ne da gangan. Ai, wannan abun ba wai ana neman mafitan jama'a ne tunda ana cikin gari. Sannan shi kuma chief security sun ma cire hannunsa ma a fada. Baya ma tare da su, an daina ma shawari da shi. Na ce masa ba haka nake so ba. Yanzu ranka ya daɗe, wannan yaron da aka kashe yanzu ko cirani ya zo shi garin nan yana aiki, kuka ji irin kisan gillan da aka yi masa. In kuna son kare muradun masarautanku, ba za ku yi kwamiti da kai aje a gaishe da iyayensa ba? Ko kun fi so rayuwar al'umma ta tafi a haka, da an kashe mutum kawai ku yi kwamiti ku je ku ce ai haƙuri a yafe?
Me ya ce maka bayan duk ka mai wa'innan magana?
Bayan na yi masa bayani, ya a kai haƙuri, wallahi su sun cire hannunsu, ai tun da suka ji case yana CID, inda case ya zo fada ne da an yi settling nashi. To daga nan shi ma ban sake kiran shi ba. Sai muka dawo kan maganan CID kawai direct. Sunan Kudan division suna complain ba sa samu, ni da Alin yake faɗa mun, ni yake wa ƙorafin ba sa samun kuɗi a waje a wannan case ɗin CID ake kaiwa, bayan su suka ɗauki case sai kai CID.